أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine idan ya kasance mutum yana fama da matsalan jinnu, ko a hana shi bacci, ko a hana shi bacci sakamako suna jikinsa, ko babba ko yaro, ko mace ko namiji. Idan ya kasance ka san kana fama da matsalan jinnu, jinnu suna jikinka, suna hana ka bacci a wasu lokutan, ko kana da yaro da yake firgita, wani yawan lokaci yaro ya yi ta kuka, ba san abin da ya sa yana kuka ba. Insha Allah idan ka yi wannan sirrin, da yardan Allah, Allah zai raba ka da wannan matsalar. Kuma in dai ɗanka ne ko waninka, ka ringa yi masa wannan sirrin, insha Allah Allah zai raba shi da wannan matsalar, ko mace ko namiji, ko mace ce ma Allah zai raba ta da wannan matsalar da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarka, muna sana cewa idan kana buƙata a yi maka bin taurarinka game da rayuwarka, na farko sana'an da ya kamata ka yi, ko ka tashi za ka yi aure, wace irin mace da ya kamata ka aura da sauransu, hanyoyin da za ka bi har rayuwarka ka samu nasara. Allah shi kaɗai ne masani akan al'amura bayinsa, amma daga cikin ilimin Allah shine yake sanarwa da bayinsa. Insha Allah idan kana da buƙata, idan ka tuntuɓe mu a kan lambar wayan mu, da yardan Allah za mu iya yi maka bincike a kan taurarinka da sana'an da ya kamata ka yi, duk hanyoyin da za ka bi da abubuwan da za ka kiyaye da shi idan kana so ka samu nasara a rayuwa da yardan Allah. Amma idan kana buƙata haka, sai ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka kenan, da watan da aka haife ka, kuma da shekaran da aka haife ka, ko na miladiya ko na hijiriya, wato watan bature ko watan larabawa. Ina fata an gane. Kowace ka sani a ciki, za ka iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu, insha Allah za mu yi maka wannan binciken. Amma in dai baka san waɗannan abun da muka tambaya din ba, gaskiya ba sai ka kira mu ba. Allah, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa, inda kowa zai iya bin diddigin binciken nashi daban-daban ne. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan shine kamar haka: ana samun ruwa a cikin kofi, ruwa mai kyau. Idan aka samu ruwa, sai ka karanta Suratul Fatiha kafa ɗaya tak. Idan ka karanta Suratul Fatiha kafa ɗaya tak, sai ka tofa cikin wannan ruwar. Sannan sai ka karanta Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyu kafa bakwai. Kana karanta Ayatul Kursiyu kafa ɗaya, ka tofa har kafa bakwai, sai ka maimaita shi sau bakwai haka, bakwai bakwai, kafa bakwai sau bakwai, ana tofawa a ciki. Idan aka tofa wannan, sai a dinga, in dai yaro za a yi wa, sai a dinga ba wannan yaro, idan aka ba shi ya sha, kuma a kara shafe jikinsa. Kuma in dai babba ne, shi ma ya sha, a ringa shafa jikinsa. Haka za a yi, insha Allah tabaraka wa ta'ala. In dai akwai aljanni, kana da aljanni ko kina da aljanni inda yake takura maka, ko yana hana ka bacci, ko yana hana ki bacci, Ko yana aljanin da suke sa yara kuka, sai ka gan yaro yana ta kuka, ba san dalilin abin da ya sa shi kuka ba. Dan Allah a yi ƙoƙari a yi masa wannan sirri, da yardan Allah, Allah zai raba shi da wannan matsalan da yardan Allah. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu, ko a tura mana, ko a kara tuntuɓa mu akan WhatsApp number din mu, ko a tura mana sako akan comment section. Insha Allah za mu buɗe kuma a karanta, a yi maku, a amsa tambayar ku. Amma kare a tura sako akan WhatsApp. Akan comment section za a tura sako, kare a tura shi akan WhatsApp. Insha Allah, Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sadi nasara, kuma ya ba mu, ya kare mu da kariyarsa daga sharrin mutum kuna aljanu, ya kare mu dan girman Alkur'ani, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.